Babban limamin Kano Farfesa Sani Zaharaddin shine ya jagoranci sallar babban masallacin Idi na Kano da ke unguwar Kofar Mata.
To, daidai gashi yanzu an fara tada kabbara a daidai wannan lokaci, kuma game da nake hango sarki yana riƙe da wato ainihin takobi.
Da yake taya al'ummar jihar Kano murnar sallar Idin, gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya buƙaci al'ummar da su tallafawa ƙoƙarin gwamnatoci wajen tabbatar da samun tsaro, duba ga cewa tsaro haƙƙi ne da ya rataya akan kowane ɗan ƙasa.
To alhamdulillahi, yau take sallah bayan an yi azumi na kwana 30 a cikin wannan wata mai alfarma. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓi duk ibadunmu.
Gwamna Ganduje ya buƙaci al'ummar jihar Kano da su ci gaba da yin addu'o'i na samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasa baki ɗaya.
Kuma muna roƙon al'ummar jihar Kano irin ɗawainiya da aka yi da irin addu'o'i da aka yi, wato a ci gaba da irin waɗannan abubuwa na wannan watan Ramadan da ya kammala. Sannan kuma muna taya shugaban ƙasa murna saboda wannan babban rana, muna taya kuma sarkin Kano da malamai a jihar Kano da tajirai da sauran al'umma na jihar Kano, kuma muna roƙo a ci gaba da zama lami lafiya tsakanin juna ba tare da an nuna bambancin ƙabilanci ba ko bambancin siyasa ko kuma bambancin addini ba, domin Najeriya ɗaya ce.
Gwamnan dai ya jagoranci tawagar 'yan majalisar zartarwa na jihar Kano da ya ta ƙunshi kwamishinoni da masu ba da shawara sauran makarraban gwamnati. Mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, tawagarsa ta ƙunshi malamai da sauran al'umma suka halarci sallar idin na bana, ci gaba da bukukuwan da aka fara a nan Kano. Sannan sarkin ya buƙaci al'umma da su ci gaba da aiwatar da abubuwan da suka koya a watan Ramadana tare da kaucewa dukkanin wasu abubuwa da ba daidai ba.
Kwanciyar hankali da kyautatuwar tattalin arzikin mu dawwama cikin istighfari, taimakawa raunana a cikinmu. Ubangiji mai jin bayansa ne kuma mai karɓar tubanmu. Haka kuma muna kira ga al'umma da su ci gaba da kiyaye dukkan dokokin Ubangiji na hukuma, bin nasihohi masana ke bayarwa dukkan al'amura na rayuwa, musamman wajen kiyaye lafiyar.
Al'ummar jihar Kano daban-daban, kama da maza da mata, manya da yara, wasu daga cikinsu sun bayyana farin cikinsu na sallar idin ta bana.
Muna ƙara wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya da ya nuna mana wannan rana. Wannan rana ce wacce take ta farin ciki, wanda dukkan musulmin duniya yana alfahari da wannan rana. Wannan rana ce mai ɗimbin tarihi, kuma rana ce wanda muke addu'ar Allah ka sa mu ga baɗin baɗaɗan.
Ina farin ciki da murna da Allah ya kawo mu wannan rana. Mun yi sallah lafiya. Yan uwa abokan arziki, Allah ya sa su ma sun yi sallah lafiya.
Ya sunanki?
Sunana Amina Aliyu Ahmad.
To ga kin zo masallaci sallah. Ya kina jin daɗi yau sallah?
Eh, ina jin daɗi.
Da ina da ina zaki je yawon sallah?
Zan je gidan zoo, zan je Shoprite, zan je wannan gidan marayu in ba da sadaka kaya, zan je Shoprite.
Babu shakka muna cikin farin ciki wanda yake farin cikin nan ba ɗan ƙarami ba ne. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya dawwamar mana da zaman lafiya. Allah ya ba mu abin da muke nema duniya da lahira. Ka Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya taimaki ma'aikatan wannan gidan talabijin saboda alfarmar Sayyidul Mursalina.
Daga nan Kano, Usman Bala ce da yan gurasa, labaran Standard Voice.